Barista Aliya kashi na uku. Littafin da ya samu rubutowa daga Amina Umar Fara. Juyowa ta yi ta dubi Jawahir, fuskanta babu walwala, ta ce, "'Yar uwata, daddy na da mommy na za su zo, ban san ya zan yi ba, ina tsoro wallahi." Kafadarta ta dafa tare da cewar, "'Yar uwata, ki cire tsoro da fargaba a zuciyarki, kar ki manta fa Allah yana tare da mai gaskiya." Murmushi ta ce, "Haka ne 'yar uwata." Nan suka wuce hostel ɗin su Hanifa saboda yanzu babu karatu. Hira suke tare da kuma shirye-shiryen biki. Wannan farko kenan a littafi da ya gabata, wato kashi na biyu inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na ukun za mu ci gaba da labarin ɗin. A yau ne ya kasance ranar farin cikin da su Jawahir suke ciki baya misaltuwa. Hiransu suke har ƙarfe 10:30 na dare, inda suka wuce hostel ɗinsu suka yi shirin bacci. Ta kasance ranar Lahadi ne, don haka tun da wuri suka tashi suka gama gyare-gyaren school ɗinsu domin shirin biki, wadda suka gama komai suka yi wanka suka canza kaya, sannan suka wuce hostel ɗin su Hanifa suna shiryawa, inda suka fito suka fita yawo a cikin motar Hanifa. Amma fa yau kam dai Aliya ce take driving. Ai kuwa abin ya ba su mamaki, dama ashe ta iya driving haka, tsabar miskilancinta ne yasa suka kasa ganewa. Dariya kawai ta yi musu, inda sun yi yawo ba kaɗan ba, sun zagaya a US wanda tun da suke ba su taɓa yawo kamar hakan irin na yau ba. Bayan sun gama yawo ne suka zo wani wuri za su huta su ci abinci, suka haɗu da wasu samari huɗu. Wasu son su suke, ɗayan ya ce shi ba shi da wacce yake so sai Aliya, wacce ko kallon banza bai ma ishe ta ba, aikin gabanta kawai ta ci gaba dai. Jawahir ta ce, "'Yar uwata, ki kula shi mana, wulaƙanci babu daɗi." Lallai Jawahir, baki ma san halin, kamar baki san halin Aliya ba kike magana wannan magi, kike wannan magiyar ɗin, cewar Hanifa. Ai na ga wulaƙanci babu daɗi ne yasa ita da cin abincinta take, ko kula su bata yi ba balle ta ba su ansa. Har bayan kammala cin abincinta sannan ta ce, "'Yar uwata, sanin kanki ne fa ni samari ba sa gabana, ina da wadda nake so. Ban ga dalilin da zai sa na kula waɗannan ƙananan yaran ba." Kallon mamaki suka mata, "Akwai wadda kike so?" A tare suka haɗa baki wajen faɗa. Hanifa ta ce, "Yanzu dama a wannan miskilancin naki har zai bar ki ki so wani namiji? Mun dai ji ki amma ba mu yarda ba. Ƙawata kenan. Bar ta mana, mun yarda. Waye shi, ya sunansa, a wace ƙasar yake, su waye mahaifansa?" Murmushi ta ce, "Dukkan ku kun ma san shi, amma sai dai ba ku san shi ɗin ba ne a halin yanzu, ba za ku sani ba sai nan gaba. Zuwa gaba kuma mu da za mu rabu, yaushe za mu yi tunanin haɗuwa balle mu san wannan labari? Zancen kawai kike, dama ba kya so mu sani ne, tunda dai baki ɗauke mu ƴan uwanki ba wallahi," cewar Hanifa kenan. "No, ba haka ba ne, insha Allahu za mu haɗu har mu ci gaba da zumuncin mu kuma har ku san masoyina." To Allah dai ya sa, cewar Jawahir, suka amsa da amin. Bayan sun gama ci sun sha sun ƙoshi suka wuce domin komawa school. A tafiyar su ne wayan Jawahir ta ringing, tana duba ta ga Aryan ne, ta ɗaga. "Hello yayana." "Na'am little sister." "Ku zo, ga su Abba sun zo har ma da Ahmad, amma dai Anwar bai zo ba, aiki ya musa yawa a ofis." "To ga mu nan zuwa, sai kun zo." Kallon su ta ce, "Daddy na da mommy na sun zo, mu wuce can kawai." Tuƙi take cikin jin daɗi saboda US babu cunkoson ababen hawa kamar gida Najeriya, inda suka ƙariso ta yi fakin suka fito tare suka shige. Jawahir sai zumuɗi take za ta ga iyayenta. Da gudunta ta je ta rungume mami. "My mami, I miss you." Dariya take tare da cewar, "I miss you my autana. Ya Alhaji? Don Allah duba yadda karatu ya maida min da yarinya na ta rame sosai." Dariya Abba ya ce, "Na gani ai, amma ta fi kyau a haka." "Haka zaka ce kenan." Sai da ta gama sangartar ta sannan ta tuno da su Aliya. Dariya ta ce, "Mami, ga ƙawaye na nan, wannan ita ce Aliya, wannan kuma Hanifa." Gaida ta suka yi da girmamawa, ita ma ta karɓa da fara'a, suka baje aka yi ta shan hira. Da misalin ƙarfe 5:15 su ka gama. Bayan sallan la'asar bacci suka yi, shi yasa ma suka makara, inda tana nan a kwance wayanta ta yi ƙara, ta ɗauka tana dubawa wa za ta gani. My daddy. Da sauri ta tashi. A'uzu billah, abinda ta faɗa a fili kenan wanda sai da su Jawahir suka ji. "Menene kuma yar uwa?" "Daddy ne ke kira na, kila ma wallahi sun zo." "To ɗaga mana." A hankali ta ɗaga tare da yin bismillah. "Hello my dear daughter."
Yes, my dad. Mun ƙariso US ɗin. Nan ta ji wani irin dim da ta gabanta ya bayar ya faɗi. Yanzu haka ma muna masaukinmu. To Dad, gani nan zuwa. Sai kin zo. Ta kashe wayar ta suka kalli juna. Ya za mu yi kenan? Hanifa ta kalle ta ta ce, kar ki damu, ku tashi mu je mu gaishe su. Sai ki ce musu makaranta ne ta hana mu kwana a wani wuri idan ba a school ba, shikenan. Gaskiya kam ƙawata kin kawo wuta, kanki na kawo wuta. Wannan shawarar ta yi, cewar Jawahir. Nan suka tashi suka shirya suka wuce wani hotel ne suke, inda suka ƙarisa sai hirar ta kira dadinta, inda ya fito ya ware mata hannaye kan ta je gare shi. A hankali ta ƙarisa ta shige cikin hannayen nasa. A zahirin gaskiya ta yi missing na iyayenta, saboda kasancewarsu ba musulmai ba ne yasa take jin ma kamar ba ta yi missing nasu ba. Nan su Jawahir suka gaida shi, ya karɓa cikin ɗaurewar fuska. Ba a haka ya so ya ga ƙawayen ‘yarsa ba, amma ya zai yi? Ya musu jagora ciki. Da gudu ta je gun mominta ta faɗa jikinta, "Momina, I really miss you." Dariya ta ce, "Me too, my baby. Tun ɗazun muka zo amma ban ganki ba, ina kika je ne?" Mun fita ne ni da ƙawayena. But baby, ya na ganki da waɗannan kaya a jikinki? Ina kike da kuɗin sayan waɗannan kaya? Kenan kayan da kike saya kenan na turo miki kuɗi su za ki saka irin waɗannan? No mom, duk suna nan, kawai dai ina son waɗannan kayan ne kamar yadda friends ɗina suke sawa, shine kawai ne ma na saka. Shikenan, amma dai ki dinga saka naki. Okay mom. This is my friends Jawahir and Hanifa. Nan suka gaida ta, ta karɓa fuskar ta ba a sake ba. Daɗin ta ne ya shigo, suka ɗan yi hira sannan suka wuce za su tafi. Daɗi ya ce ai ita anan za ta kwana. Da ƙyar ta samu suka ƙyale ta suka wuce. Tabɗi, akwai aiki ja lallai kuwa a gabanki, cewar Hanifa. Nan kuwa wallahi kuwa Allah dai ya sa ki fi ƙarfin su. Nan suka amsa da amin suka wuce school, kowa ya yi gaban kansa. Ranar Monday ya kama ranar bikin su. Zuwa wajen makeup ɗin da suka yi da salon da kuma komai, lalle da dai sauransu, ana ta fara biki ɗin kuwa. Karfe 12:30 aka kammala musu komai. Da yake ba mutum ɗaya ba ne wanda yake gyaran, hakan yasa aka kammala musu da wuri suka shirya domin komawa. Bayan an kammala musu ne duk abin da yake suka wuce. Masha Allah, ku zo ku gansu gwanin burgewa kamar wasu taurari. Haka zalika tauraruwar ta sha ƙunshi ne irin na 'yan Indiya, sumar kanta ya sha mayuka kala-kala inda aka tufke shi guri guda, fuskarta ya sha make-up, ga haɗaɗɗiyar kwalliya da ta yi, ga rigarta jallabiyan nan wacce Aryan ya saya musu haɗi da komai nata na nail ɗinta red color, takalmanta ma jajaye ne, sai zuba uban ƙamshi take yi, yayin da shi kanshi gogon sai da ya yaba wa kwalliyar nan nata da kyan da ta yi. Jawahir ma haka ta kasa yin shiru sai maganar kyan da Aliya ta yi take, "Yar uwa, tunda nake ban taɓa ganin kin yi kyau kamar na yau ba. Ashe dama shi yasa kike kin yin makeup ko? Saboda kin san kyan da kike da shi idan kin yi." Murmushi ta ce, "Ba haka bane, ni dai kawai dama kwalliyar bai dame ni bane, shi yasa kawai." Nan dai suka kammala komai nasu, inda Aryan ya zo ya ɗauke su suka koma school, inda bayan sun gama komawa ne school ta cika sosai. Bayan makaranta ba 'yan makaranta ba ne kaɗai, har ma da baƙi da kuma waɗanda aka gayyata da iyayen yara, inda aka fara gudanar da bikin cikin nishaɗi da farin ciki. Abin sai da ya burge mutane. An yaba wa yara, an ba wa kowa kyaututtuka, inda Jawahir ta karɓi lambar yabo wajen ƙoƙari da himma akan karatu, Hanifa ma ta karɓi nata da kuma sauran ɗalibai. Sai da aka kammala ba wa kowane ɗalibi kyautarsa sannan suka ce, to yanzu za mu fito da gwanar jaruma daga cikin gwana kuma jaruma daga cikin ɗalibai. Nan kuwa kallo ya dawo domin ganin wace ce wannan gwanar. Nan fa kuwa kowa ya baza idanunsu domin ganin wace ce wannan gwanar ɗin kuwa. Sunan Jennifer David John aka kira. Cikin mamaki ta miƙe tsaye domin fita. Nan su Jawahir suka ɗauki kowa, iyayenta sai farin ciki suke, mominta har da ‘yar ƙwallonta ta farin ciki. Bayan ta ƙarisa ta karɓi lambar yabo ta best student kenan, ba ƙaramin jin daɗi ta ba. Bayan nan kuma suka bata lambar yabo na mafi ƙwazo da kuma kula da karatu da kuma mafi ilimi daga cikin yara. Bayan godiya ga Ubangiji har da Ƙwalla sai da ta fitar saboda farin ciki. A cikin ɗalibai kusan mutum 6,000, a ce wai kai ne the best a cikinsu, wannan ai sai godiya ga Ubangiji. Bayan an bata ne suka ce suna so ta dan ba da takaitaccen tarihinta. Bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta fara cikin ƙanƙanin lokaci, ta ƙara da nuna godiyarta a gun iyayenta da suka tallafa mata, suka bata goyon baya ta kawo wannan lokaci. Sannan ta ce ba za ta taɓa mantawa da ƙawayenta waɗanda suka taka rawar gani a rayuwarta ba a makarantar nan mai cike da jin daɗi da kuma farin ciki. Sannan tana ƙara godiya ga Ubangijinta da ya ara mata rai da lafiya ta kawo wannan lokaci. Daga ƙarshe ta yi godiya ga makarantar. Hotuna kala-kala aka yi tare da 'yan uwa da kuma abokan arziki, inda 'yan jarida suka yi ta agun Aliya, sai dai a yi sai da aka yi hostel da ita. Sun sha hotuna inda Aliya da Jawahir da kuma Hanifa ba su ba za a ce komai ba. Sannan inda suka yi da iyayen Hanifa, da yake su ɗin ma sun zo, ita kaɗai ce a gun iyayenta, shi yasa su ma suke masifar santa. Bayan kammala komai ne kowa ya watse, waje ya yi tsit. Nan ko 'yan makaranta suka fara tafiya, kowa sai wucewa yake yana kai zuwa ƙasarsu, sai bankwana ake da musayar lambar waya, wasu har da kuka saboda shekara da shekarun da suka ɗauka. A gunsu Aliya ma haka abin ya kasance. Sun haɗa kayansu, inda an zo ɗaukansu nan fa kuka ya ce, "Salamu alaikum." Rungume juna suke tamkar ba tafiya za su yi ba. Hanifa ce ta fara wucewa, da ƙyar aka raba su, sai kuka suke. Bayan su Hanifa sun wuce, sai Jawahir suka wuce tare da su Aliya. Da yake filin jirgi ɗaya za su wuce, lokacin da jirgin su Jawahir zai tashi an tsaye da su Abba, suka yi kamar suna yi, sannan suka rabu suna kuka har ma da majina. Aliya na kallon su har jirgin su ya ɗaga, tana musu bye bye. Ta kasa zama, zuciyarta na ta mata ƙuna. Wasu kuwa sun rabu kenan fa. Gashi wai yau ta rabu da Jawahir da Hanifa, kuma ba su san ranar haɗuwarsu ba. Wasu ƙwalla masu zafin gaske suka bi zubo mata. Zaune take ta rasa me ke mata daɗi har jirgin su ya tashi zuwa Abuja. Da misalin ƙarfe 8:15 suka iso gida. Ɗakinta ta wuce saboda ta san lokacin sallah yayi, sai da ta tabbatar ta rufe ɗakinta da ki ta fara sallah. Bayan ta yi idar ne ta sa kayan bacci ta fito don cin abinci. Duk suna falo, daɗin tana kallon news, momin tana danna laptop. Kusa da mominta ta zauna, ta ɗora kanta kan kafaɗar momin nata. Murmushi ta yi ta ce, "Baby, kin fito?" Eh kawai ta yi mata, ta ɗaga kanta alamar eh. "Mu je ki ci abinci, na san kina jin yunwa." Suka je ta ci abinci, ta wuce ɗakinta ta kwanta. Rayuwarta haka ya ci gaba da tafiya. Idan lokacin sallah yayi, za ta shige ɗakinta ta rufe, sannan ta yi sallah. Idan karatun Ƙur'ani za ta yi, shi ɗin ma haka za ta yi shi. Sai dai idan sun wuce wajen aiki za ta yi komai nata yadda take so. A haka rayuwarta ya ci gaba da tafiya. Wajen da take samun matsala da su dai shine wajen saka kaya, shi yasa bata cika fita ba. Wannan shine farko. A gefe guda kuwa, wata rana da abin ya zo ma Aliya cikin wani irin yanayi, tana cikin sallah a ɗakinta, ta manta bata sa wa ƙofar ta ki ba. Mominta ta shigo, tsayawa ta yi tamkar gunki tana kallon yadda ‘yarta take sallah, ko a jikinta bata yanke sallar ta ba, har mominta ta je ta shaida wa dadinta. Ya zo ya samu tana nan kuwa tana zaman tahiya. Takaici da baƙin ciki da haushi ne suka kama shi, haɗi da dana sani suka sa shi yin magana. Ya juya suka hana shi yin magana kai. Ya fice. A ƙanƙanin lokaci ya dawo hannunsa riƙe da bil kanta, ya dinga dukanta ba sassauci. Dukanta yake iya ƙarfinsa tare da cewar, "Jennifer, kin zalunce ni, kin cuce mu. Duk irin tarbiyyar da muka baki shine zaki watsa mana ƙasa a ido. Tabbas ba zan bar ki ba sai na kashe ki." Duk da irin dukan da yake mata, hakan bai sa ta yi sallame ba tare da ta gama abin da take ba. Mominta ne ta zo ta ƙwace bil ɗin nan a hannunsa, ta ce, "Ka daina dukanta haka ma. Tabbas Jennifer ta cuce mu, cutan da ba za mu yafe mata ba." Tana yin sallah, bayan ta idar ta sallame ne ta cire hijabin da ke jikinta wuyanta. Nan kuwa jikinta ya dinga rawa, cike da tsoro ta dinga ja da baya, "I'm sorry Daddy, ku yafe min dan Allah." Ko sauraron ta bai yi ba, ya sa wata igiya mai ƙarfin gaske ya ɗaure ta, haɗi da haɗa ta da jikin gadon. "Yau dai babu ke babu fita, kuma babu ke babu wannan addinin da kika ɗauko. Daddy, ka yi haƙuri ka yafe mini." Mominta ta fice daga ɗakin ɗin, ba za ta iya kallon abin da ke faruwa ba.
Sati 3 kenan banda azaba da masifa babu abin da yake gana mata. Ta fice daga hayyacinta, tuni ya hana momin ta shiga ɗakin da take saboda ita za ta tausaya mata. Abinci, sallah kuwa sai dai ta yi shi a wannan wurin. Shi a cewar shi dole sai ta faɗa ta daina wannan addini na musulunci tukunna. Ita kuwa ta ki faɗa. Azaba ya dinga gana mata kala kala, abinci sai dai ya bata, ruwa kuwa sai dai ta kwana bata sha ba, duka da zagi duka kala kala tana sha. Wata rana dai da ya ga babu sarki sai Allah, dole ya kunce ta. Duk ta fita daga hayyacinta, ta yi baki ta rame. Wata rana duk sun fice daga aiki, babu kowa, ita kaɗai a wurin. Ta tashi ta saka ki ta buɗe ta fito, babu kowa, kukan tsuntsaye ne ke tashi. A daidai lokacin kuwa ƙofar a rufe yake. Ta ɗauko takalminta ta saka inda ta gilashin window a hankali ta buɗe ta fito, inda gilashin ɗin sai da ta fasa ma, don kuwa garin fasa sai da ya yanke ta. Amma saboda tsoro kar ma a hakan ɗin bata damu ba, duk da jinin da ke zuba a jikinta bai dame ta ba. Burinta ta fice daga gidan kawai ta gudu, bata ma san ina za ta je ba. A haka kuwa har ta zo cikin wata unguwa wadda babu kowa, ta samu wata bishiya ta zauna tana hutu saboda sheshsheƙa da haƙi, ko magana ba ta iyawa, ta wahala matuƙa. Wannan taƙaitacce kenan. To alhamdulillah, rayuwa duniya juyi juyi sai a hankali. A gurguje dai, ba ku manta da irin wahalan da Aliya ta sha ba. To har yanzu dai ashe dai wahalan bai ƙare ba. Bayan ta bar gidan ma wahalhalu ta sha wadda ba zan iya tsayawa dogon bayani ba, sai dai kawai in ce ku kamanta a ranku kafin ta kai inda ta kai, har ta kai zuwa gidansu Aryan ɗin kamar yadda ta ƙudurta a ranta. Yayin da su kuma dadinta da mominta sun dawo ba su tarar da ita ba, sun gama iya neman da za su yi. Allah sarki. Bayan dai dogon gwagwarmaya da Aliya ta sha, ashe dai tsugunno ba ta ƙare ba. To, can gidansu ɗin ma da aka kai ta, wahalhalu ne dai kawai. Don haka mu kasance a cikin littafin Amina Umar Fara mai taken Barista Aliya, domin ganin ya zama zai zaman Aliya zai kaya a gidansu Aryan. To a halin yanzu dai zamanta a gidansu Aryan ɗin ma wahalhalu ne kawai suka ci gaba da faruwa, sai dai za mu iya cewa ta wani ɓangare da sauƙi idan Aryan yana gida, haka zalika idan dadinsa na gida. To ta ɓangaren da take samun sauƙi kenan, amma ta ɓangaren gefen Momi da Abdallah kan fa abin da babu sauƙi, domin tun daga ranar da suka ɗauko ta zuwa gida ta zamo tamkar 'yar aiki, wahala da sauran abubuwa. Don sai kun tausaya wa Aliya. Hakan ya sa wasu abubuwan ba zan ma iya karanto muku su ba, sai dai kawai mu garzaya gidansu Aryan ɗin domin jin yadda za ta kasance a ci gaba da labarin namu na littafin Barista Aliya. Hango ta ne girki take, bata ma kula da Aryan da yake bayanta a tsaye yana kallon ta ba, haɗe da murmushi. Waigo wanda za ta yi ne suka haɗa ido, wata irin kunya ne da ya kama ta, ta mai da kanta ƙasa tare da masa sannu da zuwa. Murmushi ya ce, "Little sister, sai aiki kike ke kaɗai, ina masu aikin nan suke da zaki aiki da kanki?" Murmushi ta ce, "A'a, ni ce na ce ina buƙata na koyi girki da kyau, shi yasa kawai nake." "To shikenan, bara in je falo ki kawo mini ruwa na sha, okay?" Yana fita ko ta haɗa masa drinks ɗinsa haɗe da sawa a kofi, tana gyara girkinta ta yadda ba zai komai ba har ta je ta dawo, inda ta fita zuwa falo. Lokacin da ta je falo bata same shi ba, ta san dai baya falo, to lallai yana ɗakinsa. Don haka kai tsaye ta wuce ɗakinsa. Za ta shiga kenan suka yi kicibis da Umma, da hanzari ta dawo baya cike da fargaba ta ja baya. "Ke wacce irin shashasha ce ke, wacce irin wawuya ce ke, jaka mara hankali, baki gani ne da zaki zo ki buge ni? Ba wannan ba ma tukun, ina zaki je ana?" Cikin inda inda ta ce, "Dama ya Aryan ne ya ce in kawo masa ruwa, kuma na zo ban gan shi ba, shine zan kai masa ɗakinsa. Ki haƙuri Ummi, wallahi ban kula da ke ba ne." "Yi mini shiru, kar ki ƙara kirana da Umma, ni ba ummar ki bace. Wato kilakancin naki da karuwancin ya zo har kan ɗana ko? To bara ki ji in gaya miki, tun wuri ki san inda dare ya miki. Ɗana ba zai taɓa auren sabon tuba ba. Kilagi Ƙazama, talaka, 'yar ƙauye. Wato kin ga kina ganin kin ji daɗi har kin ga bakin da za ki yi wa Aryan da abbansa abu ko ki yi musu ƙarya, har kin iya abin da za ki yi musu, abin da zai tasiri a kansu. Wato kina tunani mu ma shi za ki mana ko? To kin yi kaɗan. Kuma ki sani Aryan ya fi ƙarfinki, kar ma ki wahalar da kanki, don ba zai auri kilaki kuma ba ƙauye ya talaka, 'yar talaka, 'yar ƙauye ba. Aryan haɗaɗɗiyar budurwa zuƙeƙiya zai aura, sabuwa gal a leda, ba wai sauran wasu ba. Sauran wasu ma irinki ba zai yiwu ba. Na faɗa miki, zai auri 'yar masu ji da naira da kuɗi ne, ba wacce kuɗin albashin ubanta duka duka bai wuce kuɗin breakfast ɗina na rana ɗaya ba. Wacce take cikakkiyar musulma zai aura, ba wai sabon tuba wacce ta gama sheƙe ayarta a titi ba. Ina mai ja miki kunne da babban murya da ki fitar daga hanyar ɗana, don ya fi ƙarfinki. Tun lokacin da na ga sun kawo ki gidan nan kike wani shishige masa, shishige ma 'ya'yana, to ki san inda dare ya yi miki tun kafin na sa amin waje da ke. Za ki wuce ki bani wuri ko sai na mazga miki mari? A hankali ta kama hanyar ɗakin ta, ƙwalla na zuba daga idanunta, tafiya take tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Tana shiga ɗakinta ta faɗa kan gado ta fara rera kuka. Ɗakin da aka bata tun zuwanta, zuciyarta na mata zafi da ƙwallon da yake zuba mai zafin gaske. A ranta take faɗi, wai ni ce kilaki kuma talaka 'yar ƙauye, sabon tuba wacce ta gama sheƙe ayarta a titi. Kuka ne ya ƙara cin ƙarfinta, ta dinga rera shi har ta gaji. Ganin babu sarki sai Allah ne ya sa ta tashi kawai ta shige toilet ta ɗauro alwala, ta zo ta sa hijabinta ta fara nafilfilu, tana kai kukanta wajen Allah har sai da ta gaji ta zauna tana lazumi, wadda ya shigo ɗakin ɗin ya katse mata lazumin da take. Little sister, tun ɗazu nake ta zaman jiranki amma shiru, ko kin manta da ni ne? Murmushi ta ce, don Allah kai haƙuri yaya, na manta ne, bara na ɗauko maka. Akwai wani a wannan firij ɗin, ki bar shi, na riga na sha. Fita zan yi shine na ce bara in zo in duba ki ko da wani matsala ne. Babu komai, Allah ya kiyaye hanya. Amin, ya amsa da shi ya tashi zai fito ya dawo. Sister, ya na ga idanunki sun kumbura sun yi ja, alamun kin yi kuka. Kin sake kukan ne? Kuma kin san na hana ki yin kuka a duniya, ban ga abin da na tsana ba a rayuwa kamar kukan mace. Eh, amma ba kuka ne ba, idona ne ke ciwo shine fa ya ɗan yi ja, ba wai kuka ne ba. Shikenan, na fita sai na dawo. To Allah ya kiyaye, ya tsare ka, ya dawo da kai lafiya, ya amsa da amin. A haka rayuwar ta ci gaba da tafiya, yau da daɗi gobe babu daɗi, inda wata rana Ali yana zaune a garden tana shan iska kawai. Bayan ta kammala ayyukan da ta san sai ta yi su a gidan ne yasa ta fito ko za ta samu sauƙin abin da ke damunta. Ƙur'ani ne a hannunta ta fara karatu, wadda Abba ya siyo mata lokacin da suka ɗauko suka kawo ta gida. Ta yi nisa sosai da karatu, wadda ya sa bata san ma ya zo kusa da ita ba sai da ya gyaran murya. A hankali ta ɗago kanta ta yi masa murmushi, sai da haƙoranta suka bayyana, wadda shi ke ƙara burge shi da ita. Sannu da fitowa yaya, shi ma murmushin ya maida mata da shi. Yauwa malama, karatu ake ne? Ta ba shi amsa da eh, masha Allah. Zama ya suka fara ɗan hira, shi kaɗai yake yin ta, amma hakan yana masa daɗi, domin kuwa yana ga a hakan sai ta fi sakewa sosai. Tana jin daɗin hiran da yake mata, hakan ne ya ƙara wa burinta girma na son sanar da shi saƙon da ke zuciyarta. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan sanar da Aryan saƙon da ke zuciyata. Na tabbatar da cewa Aryan shine wadda zuciyata ta daɗe tana mafarki, amma zurfin ciki ya hana ni in faɗa mishi. Ni ma zurfin ciki ya hana ni fahimtar hakan, sai dai a halin yanzu da dama ta samu. Hakika na tabbata na yaba da halayyar Aryan, amma sai dai na tabbatar da mahaifiyarsa ba za ta taɓa amincewa ya aure ni ba. Bata ankara ba kawai sai ta ga ƙwalla na fita daga idanunta wadda bata san da zuwansu ba, kuma ta kasa controlling nasu. Kallonta kawai yake tun ɗazu, ya san hankalinta baya gare shi, ta yi nisa a tunani, don haka bai yi mamakin ganin ƙwalla daga idanunta ba. Ta yi saurin goge ƙwallon ɗin domin kuwa kar ya gani, ta kasa hana kanta. Bata fiska ya sha kunu tamkar bai taɓa dariya ba, ya ce, kin fi kowa sani ba abin da na tsana a duniya kamar kukan mace. Me yake damun ki Aliya? Me ya matsalar ki? Gidan nan ne bai miki ba, ko kuma a nan gidan ne ake ɓata miki rai? Ko ɗaya wallahi Aryan, kai ne matsalata, kai kake damuna, kuma kai ne matsalata. Ka mini alƙawari ba za ka taɓa guduna ba idan na faɗa maka damuwata.
Nisawa ya yi tare da cewar, in dai har wannan zai saki farin ciki ya kuma samu silar kawar da damuwar ki na miki. Na daɗe ina da son ka Aryan a cikin zuciyata, na kuma kasa sanar da kai. Kai nake so, ina son ka, na daɗe ina fama da ciwon son ka. Ka taimake ni, kar ka guje ni Aryan. Mamaki ne fal a fuskarsa da zuciyarsa, ya kasa magana, shiru yayi inda ya matsa gun na wasu lokuta kafin ya ce, shikenan, na ji maganar ki, ki bari zan yi tunani tukunna. Kin san dai ban gama aikina a US ba. Matsalan da aka samu kenan. Yanzu ma zuwa da na wajen ki na zo ne in yi miki sallama, zan koma gobe, za mu wuce insha Allah. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, sai kuma ta yi shiru tare da cewar, gobe za ka tafi insha Allahu. A hankali ta mai da kanta ƙasa ba tare da ta ce komai ba, suka ci gaba da zama har sai da aka kira sallah ya yi alwala ya wuce, ita ma ta yi gida. Da misalin ƙarfe 8:30 su Abba da Abdallah suka je rakiyan Aryan airport suka wuce. Aliya bata san ma da tafiyar shi ba sai da Abba ya dawo yake sanar da ita. Ta yi kuka ba kaɗan ba har idonta suka kumbura, da ƙyar Abba ya rarrashe ta. Sati ɗaya da tafiyan shi Abba ma ya shirya ya ce zai je Ghana. Ai kuwa tafiyan su ne ya sa Aliya cikin matsanancin hali ba kaɗan ba, komai ya jagule mata. Umma da Abdallah suka buɗe sabon babi na takura mata da wulaƙanci ga baki ɗaya. Ga baki ɗaya sun sa ta a gaba, babu dama za ta zo ta wuce su ce mata sabon tuba ko kuma kilaki. Tun da ta tsani abin tana kuma kyama, Allah kaɗai take kai wa kukanta. A zaune take a kicin ta zuba tagumi. Inna ce ta shigo, bata san ma da shigowar ta ba, ta ce Inna ita ce mai wanke wanke, amma zuwan Aliya Umma ta ce ta daina, ta ci gaba da zama inda tana kusa da ita. Sannan ta dafa kafaɗarta ta ce, sannu ko ƴar nan, kina ƙoƙari. Ni kuwa cewa ne laifin me kika yi wa Hajiya take miki wannan wulaƙanci? Ko da yake ba sabon abu ba ne, dama halinta ne wulaƙanta ɗan adam. Ba ta son talaka ko kaɗan a rayuwarta, ba ta son haɗa inuwa ɗaya da talaka. Sai dai ke na ga baki kama da masu neman aiki, balle kuma a ɗauke ki. Murmushi dai ta ce, ni wannan bai dame ni ba inna, mace ce ni, ya kamata na koyi girki ko ba don wani abu ba, wata rana gidan wani zan je, saboda haka ban ɗauke shi matsayin wani abu ba bare a takura mini. Shikenan, ni kuwa ina ga kamar baki dace da aikatau ba, amma Allah dai ya zaɓa mana mafi alkhairi. Ta amsa da amin. Duka duka a nan zan huta, mu je zuwa littafi na gaba. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu.